Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabon da na tsaya na yi bidiyo kaman haka na hayaƙi, na ɗau lokaci, ina ga zai iya kai wata 5 ma ko 7. Wato wannan hayaƙi da ake gani, hayaƙi ne wanda sai an shekara cur ake haɗa shi. Ba zai yiwu a haɗa a rana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ba, ko sati ko wata, dole sai an shekara. Shi yasa za ku ga wasu abubuwan tsoffi ne a ciki. To ƙa'idan wannan hayaƙi, in dai aka haɗa aka ɗan ɗiba wa mutum yana turare da shi, to in dai ba jifa ba ne a jikinsa, ba wani sherin mayu da iska ba ne suka mai ƙaƙa gida suka hana shi sakat. To wallahi tallahi in ya fara samun alkhairai, ya fara samun fatahi, ya fara samun dukiya, to sai ya yi wa Allah godiya. Hayaƙi ne wanda ɗiban shi ma ba a ɗiban shi na kuɗi kaɗan. Dan kar mutum ya gan shi kaman da yawa ya ɗauka in yana so za a ɗeba mai na kuɗi kaɗan. To ba ƙaramin hayaƙi ba ne. Shekara aka yi ana haɗa shi kuma an sa mahaɗai da dama a ciki. Wanda idan mutum ɗaya za a haɗa wannan hayaƙin zai iya kashe sama da miliyan 2 bai haɗu ba. Eh, shi ne gaskiyar magana, ba wai ƙaramin hayaƙi ba ne. To amma duk da haka, saboda ana yin abun don Allah ne kuma domin taimakon al'umma, insha Allahu duk wanda ya mana magana ba zai gagara ba. A ƙarshen haɗa hayaƙin shi ne ake zuba waɗannan turare. Eh, turare, turaruka hayaƙi ne da yake jawo alkhairai, manyan mutane, manyan harkoki, connection da manyan kwangiloli. Sannan yana koran duk wasu matsaltsalu na toshewa da suka hana mutum ci gaba. Eh, mutum ya ga hayaƙin da kyau, ba ƙaramin hayaƙi ba ne. Eh, kamar yadda na faɗa, shekara ake yi kafin a haɗa wannan hayaƙi, wata 12 cif cif. Idan yanda za ku gaskata ma magana na, saboda mutane suna da matsala. Wannan wata da muke ciki za ku ga watan 12 ne. Eh, to shekara cif tun daga Januwari nake ta hada-hadan wannan haɗa hayaƙi sai yanzu ya kammala. Insha Allahu ta'ala zan sa sauran kayan haɗin kamar yadda ake gani. Za mu fara buɗe wannan mu zuba a ciki. Insha Allahu ta'ala. Shi wannan wani gagarumin hayaƙi ne na Indiya. Sai kuma wato mu ɗauko sosarobiyan mu. Kamar yadda ake gani za mu ɗauko sosarobiyan mu. Kun gan shi, za mu ɓare shi mu saka a ciki. Yawwa, kamar yadda ake gani za mu buɗe shi, mu ainihin wato saka zuba shi a cikin shi wannan haɗin turare mai albarka. Wato wannan turare, ba zan cika ku da surutu ba, amma asalin sirrin turaren mun samo shi ne daga hannun waliyyai magabatanmu. Eh, ba zan kira suna ba saboda duniya ta lalace. Sai ka kira sunan bawan Allah amma mutane su yi ta zagi, su yi ta abubuwan da bai kamata ba. Shi ya sa baran kira ba. Eh, insha Allahu sai kuma mu saka turaren ruhi. Eh, ruhil mal kenan. Kun ga ruhil mal ne, babba ne. Wannan turare kaɗai ya kai 70,000. Eh, insha Allah ya ma fi, afuwa, ya ma fi 70,000. Ni ne na manta na faɗi haka. Kun ga yadda yake, original ne turaren. Kun ga yadda yake. Shi ma duka ana zubawa a ciki. Yawwa, mun sa turare kala uku kenan. Sai mu ɗauko Shi kuma ruhul jinni. Eh, zuciyan aljanu. Insha Allah, ko a ce ran aljanu, shi ma za mu zuba shi a ciki. Kun gan shi, shi ma babban ne. Ƙwarai kuwa, saboda yana da kyau wato ana bidiyo ana nuna muku. Saboda ku san yaya abubuwan suke wasu lokutan. Insha Allah. Sannan wannan mun gama ma za mu zuzzuba shi daidai gwargwadon inda za a iya sayen shi, mu ɗan yi packaging nashi saboda a san masu buƙata. Sun jima ma suna mana magana tun a group namu na WhatsApp da Telegram. Ga Nuru Muhammad shi ma za mu zuba shi a nan, turaren Nuru Muhammad asali made in Saudiya. Za mu zuba shi a ciki kamar yadda ake kallo. Wato magani yanzu ko in ce turare yanzu ko jalabi yanzu fa ƙara samun ingantattu, ƙara wahala yake, ƙara tsada yake. In ba a irin cibiyarmu ba ko in ce kamfaninmu, wato na Tambasiru Nigeria Limited, to yana da wahalan samu. Yana da wahalan samu a samu ingantattun kayayyaki saboda macuta da maƙaryata da dama sun shiga harkokinmu nan. Sai dai addu'a kawai, sai wanda Allah ya sa ya haɗu da nagari. Amma sau da dama complain mutane baya ƙarewa. Na haɗu da wani ya cuce ni, musamman ɓangaren tasrifi. Musamman ɓangaren tasrifi muna yawan faɗa wa mutane ku riƙe jalabi. Wallahi wani kuɗin da za ka samu a jalabi mai tasrifi ko kwata ba zai samu ba. Kuma jalabi kala kala ne. Eh, in ka ji wata jalabin ka san kakan wani jalabi ne. Ƙwarai kuwa. Sannan za mu sako turaren Kun Fayakunu. Turare ne wanda ba sai na yi ƙarin bayani ba. Kun Fayakunu kan kowa indai musulmi ne, a masanin addininsa ya san ma'anan Kun Fayakunu. Kuma duk mai son wannan haɗi na turare zai iya mana magana a WhatsApp ko ya kira number mu kai tsaye. Amma ba mu cika ɗauka ba, gwamma ya ajiye mana saƙo a WhatsApp number mu. Kuma nambobin mu sun kai kala huɗu zuwa biyar, da yake akwai network wajen huɗu nambobin da muke da su. To amma an fi samun mu akan number da zan faɗa yanzu, 081 4469 8283. A wannan number idan aka mana saƙo a WhatsApp, to mun fi saurin ɗauka da buɗewa saboda harkokin da yawa ba abu ɗaya ake ba. Kar mutum ya takura da kira, ya mana magana a WhatsApp ko kuma ya bi Telegram link namu. In ya duba description na bidiyon nan, zai ga link na social media namu. Eh, insha Allahu. Link na social media namu, Telegram channel da WhatsApp channel da kuma Facebook page namu, TAM Basiru Nigeria Limited. Zai iya samun abubuwan mu da dama a wajen, ko YouTube channel namu Taskar Asirai Malam TV. Muna saka bidiyoyi daban-daban dai in mun kawo wasu abubuwa irin wannan. Wannan turaren Banam ne, kamar yadda kuke kallo za mu buɗe shi shi ma mu zuba. Ga shi mun buɗe shi, shi ma za mu zuzzuba shi a ciki. Turare ne fa babba. Wallahi tallahi duk wanda Allah ya ba iko ya mallaki turaren nan zai yi wa Allah godiya. Wannan kuma Wardifas ne asali. Eh, Wardifas shi ma za mu zuba shi a ciki. Kun ga shi ma za mu zuba Wardifas ɗin a ciki. Insha Allah. Wato wannan turare fa shi saboda ƙarfin aiki da jalabinsa shi kaɗai in dai ka mallake shi kana turara shi ya ishe ka duk wani jalabi. Eh, jalabin kulla khairati ya ishe ka. A ce a shekara shi kaɗai ka riƙe kana yi.
To da Allah ka lissafa alkhairan da za ka samu. Ka lissafa fatahi na dukiya, ka lissafa mu'amaloli, ka lissafa alkhairai. Ba zan dai cika ku da surutu ba, amma duk wanda ya san mu, ya san kayayyakin hannunmu, ya san ba ma kawo abu na wasa. Kuma ba za mu ma kawo abu na wasa ba saboda duk abin da ka kawo wanda bai da inganci ko mara kyau, to zai taɓa ka, ya taɓa kuma harkokinka da mutane. Shi ya sa muke tsayawa sai mun tabbatar da abu ingantacce ne muke ɗauko shi mu kawo shi domin amfanin al'umma Annabi baki ɗaya. Domin shi magani, duk mai harkar magani wato riba biyu yake ci. Na farko zai ɗan samu abin kashewa, na biyu kuma ga lada a wajen Allah da zai samu. To shi ya sa harkar magani harka ne, shi kansa harka ne na waliyai, na bayin Allah. Ba wai harka ba ne na kowa da kowa. Amma yanzu ana samun ɓata gari, madamfara, macuta, suna lalata harkokin, sai a ɗauka gaba ɗaya kowa haka yake. To da sakel ba haka abun yake ba. Sai dai in ka haɗu da wanda wato ba na Allahn ba ne, kuma wannan yana daga cikin jarrabawa. Duk abu mai kyau in ka tashi nema, to sai Allah ya jarrabe ka da haɗuwa da ɓata gari ko haɗuwa da mara kyau, sai daga ƙarshe ka dace. Eh, duk abu mai daraja kamar haƙan gwal ne. Saboda darajar gwal ya sa sai an wahala sosai ake samun shi, amma in an same shi kuma sai a ji daɗi. To duk abun da aka same shi da sauƙi, to daman bai da wani daraja har can. Amma duk abun da ake wahala ko aka wahala kafin a same shi, to abu ne wanda ya zama daman ingantacce ne. To 'yan uwa, kun ga dai hayaƙi ya haɗu. Duk mai buƙata zai sa oda, in sha Allahu mu aika masa. Kuma duk wanda ya mallaki wannan hayaƙi ya gode wa Allah, ba wai don alfahari ba. A shukurallah faran. Wato ni na san menene wannan hayaƙi kuma na san a ina na same shi kuma na san wane haɗi ne a cikinsa. Duk abun da za a ce ma an yi sati ana haɗa shi ko an yi sati ana aikinsa, to sai ka auna ya yake. To bare kuma a ce ma shekara aka yi ana haɗa shi. To ba ƙaramin abu ba ne. 'Yan uwa, nan za mu dakata.